Waɗanga matsalolin akwai su wanda matasa suna son su yi kasuwanci a ƙasa ba za su samu damar yi ba saboda takurawa da ake yi masu. Tabbas wannan akwai. Sannan in muka dawo maganar su matasa, tabbas akwai masu tafiya don ɗibar fansa ko in ce gasa. Kenan matasanmu, wannan ita ma babban matsala ce. Wallahi wani lokacin ba za ka san wulaƙancin da yake cikin fita ba sai ka fito. Kenan idan kana da wani abin yi a cikin ƙasarka, idan kana da wani kasuwanci da kake a cikin ƙasarka, to kar ka kasa ma fita riba. Ba lalle ba ne dan wani ya fita ya samu kai ka fita ka samu ba. Wallahi da in ka fita kai wahala ɗin za ka yi. Da yawa mun gan su suna kasuwanci, suna noma, suna samun abin da suke ruha ma kansu asiri, sai je kai ai wani ya fita ya samu, to bari ni in fita in samu. Za ka ga ƙarshe sun fita sun je sai wahala. To kenan wannan shi ma a kiyaye fita, a bar maida shi gasa. Tabbas fita cirani ba laifi ba, amma kar a maida abin gasa. Abu na gaba kuma shine idan ka je ka fita ka nemo kuɗi, don Allah don Annabi ka nemi masana harkar noma. Ya za a yi in je na fita in samo kuɗi, ya za a yi in inganta noma na da nake yi? A'a, ya za a yi kasuwanci na in bunƙasa shi ta yadda zan yi shi cikin ƙasa, in kafa kamfani, in buɗe sana'o'i ta yadda ba wai ni zan fita ba, a'a, waɗanda suke cikin ƙasa za su dinga samun aikin ƙarƙashina. Ta wannan ne ake gina ƙasa, ake gina matasa. Amma wallahi kullum ina faɗa yadda matasanmu suke fita neman kuɗi ƙasashe kullum. Malam, ka je nan Senegal muni, ka je Cote d'Ivoire zube matasa zube malam. Kowa a Niger in ka je ka iske matasa 10, sai ka isko kusan takwas ko bakwai tunaninsu ya za a yi su fita wata ƙasa ne. Wannan babban ƙalubale ne gare mu. Ya za kowanne tunaninsa ya za a yi fita wata ƙasa ne neman kuɗi. Kaga wannan babban ƙalubale ne gare mu. Su kenan babban hanyar magance wannan matsalar shine ya za a yi gwamnati ta samar wa matasa ayyukan yi, sannan ta sauƙaƙa wa matasa 'yan kasuwa sauƙin yin kasuwanci a ƙasarsu ko kuma sauƙin yin abubuwa a ƙasarsu. Misali, za ka ga akwai ɓangaren kasuwanci akwai tsawwalawa da 'yan duwan suke yi a cikin ƙasa, wanda wallahi ma'ana haraji. Haraji yana daga cikin abin da yake tsawwalawa, ake tsawwalawa al'umma a gida. Kowa ya san da wannan. Wanda kasuwanci koya yake kaɗan ya san da cewa ana tsawwalawa 'yan kasuwa da masu sayan kaya daga waje. Kai, Nijar fa daga nan in ka tashi ka sai kaya ka ce za ka je da su Nijar, wallahi za ka ga kuɗin da za a caza ka na kayan nan, idan ka je ga garin ku ga ƙasarka, wallahi 'yan duwan ko polisai suka azama haraji ga kayan nan, sai ka ji kai kamar ma ba ƙasar ka bace, a ce ba ƙasar ka bace za ka shiga. So wannan abin wallahi yana daga cikin abubuwan da ya kamata a magance, kuma laifin gwamnati ne ta kawo ƙarshen ire-iren waɗannan abubuwan kuma ta sauƙaƙa ma 'yan ƙasar. Sai ka ga insha Allahu da kaɗan kaɗan matasa suna wayewa kuma suna ganin amfanin zama a cikin ƙasar. Kullum yanzu kullum ina faɗa a matasan al'umma mu na Nijar masu hitowa. Yanzu za ka ga matashi tun yana matashi bai yi aure ba, za ka ga ya fara fita neman ƙasa, fita waje neman kuɗi. Ya je ya dawo ya kashe ya koma, ya je ya dawo ya kashe ya koma. Sai ka ga ya yi shekara 50, 60, bawan Allah nan ya har ya tsufa yana neman kuɗi. Shi bai tsaya can Nijar ya gina rayuwar shi ba, shi kuma inda yake tahowa ga idan ka zo ka iske sana'ar da yake yi sai ka tausaya masa. Saboda ba
Ina sai mun
Za mu koma wajenka.
Na'am.
Kamar wace shawara za ka ba wa matasanmu masu irin wasu abubuwa da ka ga Malam Abu Zaid ya zayyana mana a cikin wannan shirin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya gaskiya magana kamar da Malam Abu ya ce, da farko dai akwai ƙarancin ilimi na farko, kuma akwai sakaci na tunanin gwamnati. In ka lura yau gaskiya abin takaici ne idan ka ga yadda ake cin mutuncin 'yan ƙasarmu duk ƙasashen nan Laraba irin su Algeria ko Libya. Wallahi duk lokacin da shiga tafi Facebook abin nan ko raina na ɓaci saboda A koda yaushe na gana a cikin ɗan Nijar, sai ina jin haushi saboda yadda na ga ake tirtan su kamar ba mutane ba. Kun gane ko? Da kuma kamar da Malam Abdul ya ce, akwai wajen wato kafa sana'a a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Wallahi.
Wannan abu mun jima muna kuka da wannan abu. Kukan nan ne shine wajen abin da shi haka patanti ke a ce wajen hakan da yi ko da duwanai. Yau mutum ce zai haɗa sana'a, sai ga ko an ci mishi an kan yadda saboda yawan patanti aka samu mutane. Wannan magana ce dama wanda ma ban manta ba, shekaran jiya na ga wasu 'yan Tawa sun yi suna zanga-zanga sama hanya abin sha wannan abu. Kun ga abin takaici ne a ce har yanzu a ce muna cikin wannan matsalolin na wato kasa gina matasa. Yau matasan nan suna da ƙarfin nema. Magana gaskiya, matasan nan Nijar suna zuciyar nema. To abin da an samu matsala shine wajen tun da tashin idan an ka tahi an ci da manufa, amma an ga tun wajen a samu manufa da a samu matsala.
Ƙwarai.
Matsalar da saboda ni da nan gida matasan sun ti da wata niyya, sun ti da mu nemo mu gidan mu kuma. Idan mun ga can kuma sai mu iske matsalar, saboda idan mun ga gida muke buɗe wata sana'a, muna kukan cewa idan muka buɗe sana'a gida za a kayar da mu. Kenan ya san cewa kowane zai shan wahala so ɗari ne zai tafi nemo daga kashe kuma. Kun gane ko? Kuma magana gaskiya, wannan matsalar na yawan cewa Nijar ana akwai patanti akwai tsawwala magana ta gida yawa. Kina ya ce ma'aikatan namu sun shi ya talaka ke kuka su wannan matsalar. Kina kamata a ce a yi magana, a ɗauki mataki wanda ya dace domin a kawo ƙarshen wannan abu. Saboda ni a dan yau an ce mutane ba 'yan ƙasa ba sa jin daɗin aza kasuwanci cikin ƙasashensu. Abu ne da ce abin kunya a cikin wata ƙasa a ce can za ka samu dama wato kara kasuwancinka bai yi ba takura maka ba ko ba da wani matsala wajen daidaito ma. Amma a ce a cikin ƙasar ka a ce kullum akwai abu guda, kullum abu guda ne ake nan ana ta wato kuka da shi. Kama kun mu kuma wajen wato
Kullum ɗaya tuwa, wallahi abin sai a hankali.
wallahi yanzu kuma a ce matasa kamar da malam zai ce wajen a gaskiya kuma matsalar ilimi. Kamar da niga yadda wasu ke gaskiya comportement dan yau nan ina ganin su dama sama hanya za ga cewa sai a hankali. Magana gaskiya idan ka dibi waje za ga gaskiya ko ƙarancin ilimi da kuma wajen riƙe sana'a.
Kai.